Cikar Burina, littafi na 24. Alhamdulillah ala kulli halin. Ga mu a cikin littafin Cikar Burina kashi na 24. A littafi da ya gabata mun kwana inda ya riƙe hancinta ya ce, ai kuwa kin ci kazanki kenan, so kike ki ci kaza sau biyu? In har kika ci sau biyu ne kuma sau nawa zaki ba? Ya ƙarisa maganansa haɗi da kashe mata ido, kunya ne ya kama ta ta rufe fuskanta da tafin hannunta. A littafi da ya gabata, ina ga kamar inda muka kwana kenan cikin Cikar Burina kashe na 23, wadda Ruƙayyat Ibrahim ga wata maman Shamsuddin ta rubuta, Khadija Hamisu ɗan Taziri ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Yarinya, da kin taimaki kanki kin daina wannan kunya, domin kuwa idan kika gama wannan abin za ki ji a jikinki ne ba ruwana. Inda na gama awanni suka kwana ko motsin kirki Hajjo ta kasa yi, tana ɗan motsi ko zai gyara mata kwanciya ya jawo ta jikin shi. Haka suka kwana. Washe gari Aisha ta zo gidanta ta mata sallama, sun daɗe suna hira kamar kar ta tafi. Hajjo ta ce, baki da saurayi ne har yanzu? Babu yaya Hajjo, duk masu mini magana ba wani serious ba ne, ba serious mutane ba ne, irin yan makarantar mun nan ne, sai irin yan matasa yanzu yan abin nan ɗin nan. Irin su ne suke ruɗar wata ƙanwata ta kasa gane rayuwa. Allah ya baki wadda kike so ku yi auren soyayya. Babu abin da ya kai auren so daɗi. Kina son shi yana son ki. Allah sarki. Allah ka bar mu da masoyanmu. Da haka suka yi sallama ta kama hanya. Aisha bata isa garin Kaduna ba sai ƙarfe 9 na dare. Tana tsaye tana jiran abin hawa. Wani bakar jib ta zo ta tsaya gabanta, kau da kai gefe ta tana tunani. Ya zo ya tsaya, ya tsaya don ita kenan. Mutumin cikin motan ya ja ƙaramin tsaki ya ce, aikin banza aikin wofi. Yaushe nake da lokacin ki ma shashasha kawai. Ya balle murfin motan shi ya fito, babban mutum ne ya haɗu sosai, kana ganin shi ka san hutu da kuɗi ya ratsa shi. Gaban motan ya buɗe ya dudduba kafin ya koma cikin motan ba tare da ya ƙara kallon ko inda take ba. Ita ma a haka ta ci gaba da tsayuwa tana tare a daidaita sahu, inda ya sake fitowa ya buɗe motan ɗin. Ya gama dube-duben shi dai motan bata tashi ba. A daidai lokacin ta samu abin hawa ta ce ta shiga. Mutumin ya bi keken da kallo har ya bar wajen kafin ya sauke wani tsaki da ajiyan zuciya, ran shi a ɓace ya koma cikin motan shi. A can gida kuwa Huwaila ce ta tare da ƙanwarta Kande a cikin ɗaki suna magana ƙasa ƙasa. Kande ta ce, yaya ki je yau domin na tabbatar ya ɗora mata, domin in tabbatar ya ɗora mata idda inda za su ji haushin abin da kyau. Huwaila ta ce, zan bari sai gobe da safe lokacin babansu ya fita. A haka suka tsaida magana akan shawarar da yadda za su yi. Kulu ne ta samu kuɗi da yawa ba kaɗan ba a wannan wurin nan ta bayar a fara mata aikin ginin ta, aka saka foundation za a fara ja kamar yadda inda suka yi shawara da yaranta. Nan ɗin ma sai da suka fito tsakar gida ta yi magana tana kirarin akwai marigayiya a gidan nan don an yi aure ba abin da ta iya yi a kai, gashi kuma za ta fara ginin ta. Allah sarki. Huwaila tana cikin ɗaki murmushi na mugunta kai ta ce, ƙarshen wulaƙancin Kulu kenan da danginta. Washe gari kuwa bayan Kulu sun gama abin da za su yi, Habib ya dawo daga masallaci ya koma gado ya kwanta, inda ya jawo Hajju jikin shi ya ƙara jagwalgwala ta har ya samu nutsuwa kafin ya ɗora ta kan ƙirjin shi yana shafa kanta. Wai yaushe zaki gama abin nan ne dan Allah? Ƙara lafewa ta yi a jikin shi tace, saura kwana 10. Ɓata rai ya ce, I'm serious, ki bar wasa, yaushe zaki gama? Insha Allahu yau nake sa ran zan yi wanka. To alhamdulillah. Ya hau murna tare da cewa ki ce yau dai ni ango ne zan sha nishaɗi. Ɓata rai ta ce, ni fa tsoro nake ji, ka sani sai ka yi ta kawo abin da ba shi ba, kuma ka san in baka kawo kazan nan ba dai ni dai ba za a yi amarcin nan ba. Buga kafa da ƙarfi yayi ya dakatar da ita, inda ya ɗaga zai bata ruwan da ake sheƙawa. Bugun ƙofa ne ya razana su, suka sauka daga kan gadon suka kimtsa. Habib ne ya buɗe ƙofa ya ce, waye ne ke buga mana ƙofa da ƙarfi haka? Ubanka ne zahirin yaro, zaka buɗe ƙofan ne ko sai na ci ubanka? Jikin Habib ne ke rawa yayin da yake jin muryar maman shi daga ciki. Habib Hajjo mata ji hijabi ta zura ta fito. Mama ne a tsaye tana ƙarewa ɗakin kallo. Hajjo ta durƙusa har ƙasa tare da cewar, mama ina kwana? A gidan ubanki na kwana, munafuka kawai. Kin aure Habibullah, hankalinki ya kwanta, ya kwanta ko? Shikenan uwarki.
Da nata da naki a kwanta. Habib ya haɗe yawo mai zafi ya ce, "Mama, ki zauna. Ko baka faɗa ba dole in zauna, zan zauna tun da dai gidan ɗana na zo." Nan ta hau kan dogon kujera ta baje hannayenta a kai. Habib ya zauna kusa da Hajjo ce, "Ina kwana, mama? Ka riƙe gaisuwarka, bana buƙata, abin da ya kawo ni daban ne. Habibu, a matsayina na uwarka wacce ta haife ka, ina mai baka umarni da ka saki Hajjo yanzu yanzun nan, ba sai an jima ba a gabana." Dukansu dafe ƙirji suka yi lokaci ɗaya. Habibu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika ce, mama? Ni Habibu in saki Hajara kwanan mu 4 da aure?" "Haka na ce, yanzu kuma nake so ka aikata hakan ko na tsine maka. In kwashe maka albarka, ya zama na daga yau babu ne babu kai har abada, ban yafe maka ba kuma nono na da ka sha." Habibi ya share zufan da ya feso mishi, inda ya mayar da kallon shi kan Hajjo da ta gama firgicewa, baki buɗe ta dafe ƙirji, har yanzu bata gama fahimtar me suke nufi ba. Habibi ya ce, "Mama, ki rufa mini asiri, kar ki raba ni da Hajara. Ki yarda da auren mu kaddara ne daga Ubangiji. Kaddararren al'amari ne. Haka rabuwan ku ma yake, kaddararren al'amari ne. Bayan kwana 4 da aure kaddararren al'amarin zai faru. Ina mai maka umarni da ka sake ta yanzu." Dabara ne ya faɗo mishi, da sauri ya riƙe ciki ya yi ɗaki ya ce, "Mama, fitsari nake ji." Yana shiga ya ɗauki wayan shi ya shige bayan gida. Ya danna wa baban shi kira saboda ya san shi kaɗai ne zai iya hana ta. Bugu ɗaya ya ɗauka. Habibi bai tsaya gaisuwa ba, ya gaya wa baban shi abin da ke faruwa. Salati Malam Audu ya ce, "Me yake damun Huwaila ne wanda ta ƙi karɓan gaddara? Gani nan zuwa yanzu, ina kusa, ina Bauchi Road ne dama." Yana kashe waya ya fito cikin wurin da ya ɗan tsaya ya fake. Yana hawa titi ya nemi abin hawa, babu mashin a hanya saboda ruwan da ake, ya gama jiƙewa jagab da ruwan da ake yi wadda ke sauka. Sai zufa yake yi saboda tashin hankali. Shi kuma ya gangara sauri sauri, gudu gudu ya nemi abin hawa. Wasu masu mashin ya gane su biyu suna fakewa ruwa, ya ƙarisa wajen su ce, "Don Allah ku taimaka min ku kai ni Bulbula, tafiya mai matuƙar muhimmanci ne ta same ni, don Allah ku taimaka mini, Allah zai biya ku." Ɗaya daga ciki ya ce, "Za ka bani 500?" Ya ce, "200 ne a hannuna yaro, in za ka taimaka min." Ya ciro ta daga jiƙaƙƙun kayan shi. "200n kake tsammanin zan shiga ruwan nan na jiƙe? Ka koma gida ka canza, gaskiya ba zan iya kai ka ba." Ya bi shi da kallo. Ɗayan da ke wajen ya ce, "Ni ko 1000 za ka bani ma ba zan kai ka ba, gaskiya kenan." Ya taƙaita magana ya kau da kai. Malam Audu ya bar gurin jiki a sanye ya ci gaba da gangarawa. Tasi ne ya doso shi, ya saka mishi hannu ya tsaya ce, "Dan Allah ga inda zaka kai ni." Mai tasi ya ce, "Zan sauka a junction dai, in zaka iya, ba zan shiga ciki ba." "Ba damuwa," Malam Audu ya faɗa tare da shiga. Zuciyan shi na ci gaba da harbawa, yana addu'ar Allah ya sa kar Huwaila ta samu cikar burinta na raba Habib da Hajjo. "Uban me kake a ɗakin nan ne?" Huwaila ne ta tambaye shi da tsawa. Ya fito sumsum kamar wadda kwai ya fashewa a ciki, ya durƙusa ya kama kafan shi mama yana cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan darajar manzon Allah ki yi haƙuri, kar ki raba mu, ko me kike so zan miki." Hajjo ma share hawayen fuskanta ta yi ta matso inda take ta ƙariso ta riƙe ɗayan kafan Huwaila tana roƙonta, "Wallahi sai ka sake ta in dai ne ce na haife ka." Allah Allah Habib yake baban shi ya shigo, don haka yake ta ƙoƙarin jan lokaci yana wa maman shi magiya. Duk minti kaɗan sai ya kalli agogo. Malam Audu ne ya sauko a junction ya fara gangarawa da gudu gudu kaɗan kaɗan, zai yake kamar ya tashi sama saboda saurin da yake yi. "Habibu, kai nake jira, kana ɓata min lokaci fa, ko ka zaɓa aurenka ne a kaina, ko ka zaɓa ko ni ko aurenka." Mamaki ya kama shi ya ce, "Mamaki haƙuri, kina da matuƙar muhimmanci a wajena, haka shi ma aurena yana da muhimmanci, ki haƙuri don Allah." "Babu wani haƙurin da zan yi, ina mai baka umarni ne, idan kuma baka bi umarni na yanzu ba zan sallama ka. Na baka minti 2 ka saki Hajara, in ba haka ba yanzu in tsine maka ka shige duniya ka lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ci gaba da maimaitawa a hankali. Waya ya ɗauka ya sake danna namban baban shi. Huwaila ta fisge wayan ta buga ta da bango. Uban wa kake kira a waya? Ina jiran ka, lokaci na tafiya. Ka sani shirunka yana nufin ba za ka yi ba kenan, ko ka zaɓi Hajju a kaina? Hawaye ne ya zubo mishi, ɗaga ido ya ce, "Mama, ki bani zuwa gobe da safe." Ni ɗin yanzu nake so ka zartar da hukunci na, ka sake ta yanzu nan. Habibu ya ɗaga Kai ya kalle ta, da ya ga abin da gaske ne ya ce, "Mama, ki sani idan har na rasa Hajji to ke ma za ki rasa ni, rasawa na har abada, domin idan na sake ta na tabbata ko ban mutu ba zan shige duniya. Rayuwata ba ta da amfani kuma har abada ba za ki ƙara ganina ba. Na amince ka shiga duniya, amma dai Hajara kan sai ka sake ta. Shine kawai burina. Ka zauna da Hajjo to gwamma ka mutu. Na san dai rayuwarka ba shi da amfani idan kana tare da ita, amma idan ka rabu da ita to in mutuwa kai ma ni zai fiye min daɗi. In kuma duniyan za ka shiga, bismillah ka shiga, amma dai Hajjo kan ka rabu da ita." Ya kai minti nawa yana kallon ta yayin da ya mai da kallon shi wajen Hajjo karo na ba adadi. Ya ɗaga kai, ko kwakwaran motsi ba ta iya yi, tana zaune baki buɗe tana kallon su, sai dai hawayen da ke zuba mata. Ya mai da kallon shi kan Huwaila, babu kalaman tausayawa ko kuma alamun sassauci a wajen ta ita ma. "Kafin na irga uku ka sake ta." Ta yi magana tare da gyara zama tare da fara ƙirge: ɗaya, biyu. Ki haƙuri mama, na saki Hajara saki ɗaya. Ya faɗi haka tare da ficewa daga ɗakin ba tare da ya ɗauki wani abu ba, ko takalmi bai zura a ƙafafun shi ba. Wani uban guda ta miƙe haɗi da rawa na jin daɗi ta fice daga gidan. Tana shiga gida kuwa ta kunna wa mataccen yan finta kiɗa, da alama aro ta yi domin wannan rana. Kure murya ta yi da ƙarfi ta kama rawa a tsakar gida tana cewa, "Yau burina ya cika, na yi abin da na ga dama, sai kuma a yi abin da za a yi mu gani, za mu ga cikar buri." Matan gida suka tsaya suna kallon ta sai rawa take, sun rasa me ke faruwa. Haka kawai Kulu ta ji gabanta na faɗuwa, zai ta yi jikinta ya bata lallai da wani mugun abin da ya faru da abin da Huwaila ta aikata, kuma ta san dai ba zai wuce akan 'ya'yanta ba saboda jin furucin da take. Huwaila na fita Malam Audu ya shigo gida da sauri, ya faɗo ɗaki da sallama, bai jira amsawa ba ya faɗa. Hajjo ya tarar a zaune tana kuka kamar mutum mutumi, ko motsi ba ta iya yi, hawayen da ya bushe kan fuskanta bai daina zuba ba. "Ina Habibun yake?" ya tambaye ta ba tare da ta iya ko motsi ba, ya bare kuma ya sa ran za ta bashi amsa. Bakin ƙofa take kallo tun fitan Habibu, ta bi shi da ido ba tare da ta iya furta komai ba. Tambayan duniyan nan ya mata, ta kasa buɗe baki bare ta bashi amsa. Ya rasa inda zai yi, waya ya fitar ya hau neman Habibu, baya shiga. A gefe guda ya hango wayan a tarwatse a ƙasa, salati ya saka ya ce, "Me ke faruwa ne?" Ya fice daga gidan da sauri. Daga bakin ƙofa ya ji kiran ƙaran waƙa na tashi, kamar zai sauke zai faɗi ƙasa. Yana shiga ya tarar da matan shi sai rawa take duk da girmanta, da alama tana cikin farin ciki mai yawa. Ba zato ba tsammani ta ji saukan wani mahaukacin duka, mari ne, duka ne ba kaɗan ba. Abin ne ya wuce tunaninta. Tafiya ta yi taga-taga tamkar za ta faɗi. "Me kika aikata? Ina Habibun yake? Me kika yi wa Hajara?" Tambayoyi uku ya jero mata a jere lokaci guda. Kunnenta ta riƙe saboda tsananin zogi da take ji yana mata, yayin da take ganin wasu taurari suna gilmawa ta idanunta. Kanta ga baki ɗaya ya mata nauyi, wani ƙara yake mata a cikin kunnuwanta wadda yasa take jin wani irin dum. Saukan wani mari da ya ƙara mata ne ta gefe ɗayan, hakan ya sa ta ta dawo hayyacinta babu shiri. Kulu da Malam Kabiru ne suka fito a lokaci ɗaya. Kulu ta ce, "Me ya samu Hajjo?" Ganin ba wadda ya kula ta ne ya sa ta zari zani da ke igiyan shanya ta yi gidan Hajjo da sauri, ba sallama ta kutsa kai inda Malam Audu ya barta a haka take har yanzu. Kulu tana shiga ta fara jijjiga ta tare da tambayar ta abin da ya same ta. Mai Huwaila ta miki? Ina Habibun, ina yake? Hajjo jijjiga ta take ina. A lokacin ne ta samu ta ja wani goron numfashi haɗi da fashewa da kuka, ta faɗa jikin uwanta ta rungume ta. Bayan wani lokaci da ta ɗauka kenan ta sake zubewa ƙasa somammiya a nan jikin mahaifiyar nata. Salati Kulu ta sa inda ta ci gaba da jijjiga ta, ta rikice ta rasa abin da ya kamata ma ta yi sai kuka da take. Malam Kabiru hankalin shi ya tashi, yana tsoron ko wani abin cutarwa Huwaila ta yi wa ‘yar shi. Da sauri ya bi bayan Kulu domin ganin shirin ya yi yawa. Yana shiga ga halin da suke ciki. Bai taɓa sanin yana son ‘ya'yan shi ba sai a wannan karo. Nan ya hau neman ruwa domin ya watsa wa Hajju ya tabbatar da ba mutuwa ta yi ba. Kulu ta suma ne fa. Kin saka ta a gaba kina kallo, maimakon ki sa mata ruwa. Maza ki tashi ki nemo min ruwa in watsa mata. A lokacin ne Kulu ta samu nutsuwanta har ta kawo ruwan da aka sa.
Sai da ta ɗauki tsawon wasu lokuta kafin ta ja wani ajiyan zuciya mai ƙarfi haɗi da buɗe ido. Kallon kallon ta fara ta ko'ina, inda ta sauke idonta kan ummanta. A lokacin ne kuka mai cin zuciya ya ƙara dawo mata, inda ta sa kallonta ga babanta ta mayar kan ummanta. Umma, mama ta sa Habib ya sake ni kwana 4 da aure na. Me yasa ta tsane ni haka? Me yasa ta tsani ƴaƴanki, umma? Me kika yi mata haka? Me na yi mata? Bayan ina son Habib, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Me yasa ta bari aka ɗaura auren idan har ta san ba za ta iya bari mu zauna lafiya ba? Kulu na jin Huwaila ta sa Habib ya saki ‘yarta, ta sake baki tana kallon ta kawai tana zantuka maimakon salati ko wani addu'an, ta ce, kutumar uban nan. Wato Huwaila ta sa Habib ya sake ki bayan ya gama da ke. Ashe kuwa za a yi ta. Wallahi ta taro matsin da ba za ta iya da ni ba. In na yarda hegiya nake. Ta gama da ni a rayuwana, na shiga uku ne Huwaila, ya zan yi da rayuwana? Nan ita ɗin ma kawai Kulun ta fashe da kuka. Malam Kabiru hankalin shi ya tashi sosai, jarumtaka ya ce, yanzu dai ku tashi mu tafi gida, za mu je mu san abin da za mu yi. Kulu dai ta zama wani irin yanayi, ta kamo hannunta suka bar kofan. Ta ce, muryanta baya fita sosai, zan canza kaya. Ta ɗauki dogon riganta ta saka, ta mayar da hijabinta da ta cire, ta koma ta ɗauki wayanta suka wuce gida. Suna shiga gida suka tarar da Malam Audu ya ta ƙeyar Huwaila yana cewa, to dole ki bar mini gida. Ke da dawowa gida idan kin ga na mai da aurenki, to tabbas sai dai idan Habib ya mai da matan shi. Muddin kuma Habib bai mai da matar shi ba, to ni ma fa igiyoyin auren da ke tsakaninmu har abada ba za su koma ba. Nan ta watsa wa Kulu da Hajjo wani kallo. Malam Kabiru ma kallon banza ta yi mishi, ya ce, oho dai, ko zan rasa nawa auren buƙata ta ta biya, tunda na raba jinin Kulu da nawa jinin bayan ya ɗora mata idda ko banza yanzu ta zamo bazaura. Aure kuma tsakanin Habib da Hajjo ko bayan raina ba za a yi shi ba. Na gwammace na mutu babu aure da Habibu ya zauna da yarki. Kulu da baƙin ciki da takaici ya gama kashe ta, bata samu bakin bawa Huwaila amsa ba, sai hawayen da ya zubo mata. Tana jin takaici a ce an auri ‘yarta bayan kwana 4 da aure an ɗora mata idda. Gaskiya Huwaila ta cika babbar maƙiyarta, duk duniya ba ta da maƙiya irin Huwaila, don ta mata tabon da har abada ba za ta manta da shi ba. Har da ɗaki ta wuce ta kwanta akan gado tana kuka mai cire. Wayanta ta buɗe tana danna wa Kamila kira. Kamila ne ta fito raka mijinta zai tafi Abuja kenan, ta ga kiran Hajjo, ɗauka ta yi da farin ciki ta ce, amarya kin sha ƙamshi, ba ni labarin in sha ba na dai na san Habibu ya ɓare ki daga leda. Take ta fashe mata da matsanancin kuka. Jin kalaman Kamila ne ya tayar mata da hankali, ta ja ta tsaya ta ce, lafiya kuma, me ya faru Hajara? Habibi na ya sake ni bisa umarnin mahaifiyar shi. Saki kuma? Kamila ta tambaye ta da ƙarfi cikin tashin hankali haɗi da cewar na shiga uku. Saki? Aure kwana 4 sai saki? Yanzu kina ina kenan? Ina gidan mu, Hajja ta basa amsa, har yanzu kuka take. Kamila bata ce komai ba, ta kashe wayarta, yayin da ita ɗin ma kuka ne ya zo mata kawai. Habib ya saki Hajjona. Sanin kusancin da ke tsakaninta da Hajjun ne yasa ya dawo ya kwantar mata da hankali haɗi da rarrashin ta, ya ce, to ki shirya mu je na kai ki gidan ɗin, in ya so sai na wuce. Ai ba tare da wani shiri ba mayafinta ta ɗauka kawai ta ce mu je. Suna isa kuwa suka jera. Hajjo na ganin ta ta rungume ta ta sa kuka mai tsanani tare da cewar, ƙawata, an raba ni da Habibina, na shiga uku. Ban san ina zan sa raina ba, ban san ina ya shiga ba. Tunda aka tirsasa shi ya sake ni ya fice daga gidan, ko wayan shi bai ɗauka ba, ko takalmi bai sa ba. Kamila ta zaunar da ita tare da cewar, ki yi haƙuri, idan dai har Habib mijinki ne zai dawo a mai da auren ku, tun da saki ɗaya miki ba a makara ba, amshuwa baban shi zai yi abin tufkar hanci. Ki yi haƙuri, ki zamo mai ɗaukan ƙaddara. Kamila haka ta wuni a gidan tana rarrashinta, inda da ta tashi tafiya ta ce wa Umma za su tafi gida tare ko da kwana 2 ne ta yi kafin abin ya lafa. Idan ya so Habib yana zuwa, in aka daidaita sai ta dawo. Sanin kusancin su ne yasa kawai Umma ta ce babu damuwa su je. Duk inda ake tsammanin za a ga Habib dai an kai makura ba a gan shi ba. Kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru, sai da aka ɗauki kwanaki 3 dai Habib babu shi babu labari. Hankalin kowa ya tashi, musamman Hajjo da Kulu. Tunanin Ya dogara ne ina Habib ya shiga. Ita dai tunaninta ya ɗora wa ‘'yarta idda, babban baƙin cikinta kenan a rayuwa, sai da ya san ‘'yarta sannan ya sake ta. Bata san da zancen sakin ba sai da aka kwana 2. Aisha kenan. Hajjo na zaune a ɗakin Kamila suna hira, sai ba ta labari masu daɗi take, duk wai a ƙoƙarinta ta ga ta saka ta ta manta da abin da ya faru da ita, da ɗauke shi a ƙaddara. Hajjo na binta da kallo ne, hankalinta ba a wajen yake ba, tana daurewa ne kawai. A haka a haka dai har take ɗan mayar da martani. Wayan Aisha ne ya shigo, bugu na farko Hajji ta ɗauka ta ce, "Sista, barka dai." Aisha ta ce, "Amarya, shine kika share ni don kina tare da Habibin ki, na yi fushi wallahi. Ko ki kira ki ji yaya na sauka." Hajjo take ta ci wani irin yanayi domin ta san dabaran da za ta yi ta barta. Zancen zafin da take ji ne na sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Aisha, Habib ya riga ya sake ni, yanzu haka ina gida." Miƙewa daga zaunen da take ta ce, "Ban gane, auren da aka yi shi last week, kwanan ki 4 ki ce min wai ya sake ki, to ina son da yake miki?" Nan Hajjo ta bata labarin abin da ya faru, hankalinta a tashe ta ce, "To shikenan, zan nemi hutu na zo gida. Wannan babban magana ne, ba zai yiwu ba irin wannan kiyayya haka da mama take yi wa ummanmu da 'ya'yanta." Ƙoƙarin danne hawayen da yake son zubo mata take don kar Kamila ta gani, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Kar ki zo, ki zaman ki, kwantar da hankalinki kan aikin ki, ki ci gaba da karatunki, ba sai kin yi ta da hankalinki ba. Idan kika nemi hutu kamar baki ba wa aikinki muhimmanci ba ne. Sannan kuma wannan shine big opportunity da muke da shi, ba zan so mu rasa shi ba." Huwaila a ɓangaren ta ita ma abin duniya yanzu ya fara damunta tunda ta bar gidan Malam Audu da a gidan ƙanwarta Kande mai zuga ta take zaune. Tun ba a je ko ina ba Kande ta fara nuna ita fa ta gaji da ita, har ta fara hantaranta tana nuna mata maneji fa su ma suke a gidan, gashi kuma mijinta ya ce sai lokacin da Habib ya dawo za a mayar da auren, ya mai da auren shi, sannan ita ma za ta dawo. Kullum a tambaya take ko Habib ya dawo, sai a ce mata Habib dai babu labari. Kwanaki suna ta ja suna mirginawa, aka ce kwance a kwana a tashi asaran mere. Sai da Hajju ta yi sati 2 a gidan Kamila kafin ta dawo gidansu ba tare da son Kamila ba. Da daddare babanta ya ce, "Hajar, ki haƙuri, ki ɗauki ƙaddaran da Allah ya kawo miki. Allah ya miki sauyi na alkhairi, ya kawo miki wanda ya fi shi ba da daɗewa ba. Rayuwa haka yake dama, Allah ya ƙaddara iya zaman ku kenan." Kulu ta ce, "Malam, abin da ya fi damuna a ce yarinyar nan ta zama bazaura kenan. Da tun kafin a ɗaura mata aure, a ɗaura mata idda, Huwaila ta sa ya sakar mini ‘yata da ya fiye mini. Ta ya za a yi haka?" Hajju ta ce, "Mama, kar ki damu, Umma, ki kwantar da hankalinki, ni babu wani idda a kaina." Kanta a sunkuye, hamdala Kulu ta ce, "Alhamdulillah, babu idda a kanki ko? To masha Allah, ta kwana gidan sauƙi, hankalina ya kwanta tun da babu komai." Nan ta bata labarin yadda ya kasance da kuma duk abin da suka yi. Sai shikenan, tunda bai ɗora miki idda ba shikenan, Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ai shi yake da ikon komai. Kwantar da hankalinki, ki ci gaba da walwalanki, ki manta da abin da ya faru, ki manta da kin taɓa aure, ki manta da wani Habibu a cikin maza. Da matan kaddara ne da rabon wannan abin. To ina abin yake in ban da kaddara? Ina Habibu, ina aurenki? Ai ba sa'anki ba ne. Daga wannan rana Kulu ta kwantar da hankalinta, kamar dama ta Hajjo bata taɓa aure ba. Nasiha take mata. A haka suka koma makaranta, suka ci gaba da abin da suke yi. Komai ya zo mata da sauƙi, idan za ta fita ba wani abu. Shi yasa Kamila take matuƙar ƙoƙarin ganin ta kwantar mata da hankali. Kayan sawan Hajjo shi kaɗai suka ɗauko daga gidan, sauran kayan yana can kamar inda mahaifin Hajjo ya ce su zauna, sun zauna da iyayen Habib sun yi shawara. Komai za a bar shi a can, idan Habib ya dawo a maidayar musu da aurensu. Tun ana saka ran sa ran Habib zai dawo har aka daina domin kwanci tashi. Yanzu wata 3 kenan sun fara jarabawa na first semester su. Dole yasa ta cire Habib daga ranta. A halin yanzu haushi ma yake bata, me amfanin tafiyan da ya dama a ce ya tsaya ne. Dole dai iyaye za su shiga maganan a gyara, tun da dai saki ɗaya ne ya mata. Gaba ɗaya a halin yanzu ya fara bata haushi. Aisha ma sun yi hutu, babu halin dawowa saboda yanayin aikinta da ya fara ɗaukan zafi. A halin yanzu girma ya fara kama ta, gashi tana mugun son aikinta.
A halin yanzu ana biyan ta da kyau fiye da na baya. Sati guda suka bata ta zo gida ta huta, ko ba komai ta ji daɗi. Inda tana zuwa Hajju ta ɗauki ƙaddara, ta manta da Habib, fatanta Allah ya yi wa yayarta canji mafi alheri inda ta zo da ta ji labarin. Cikar burina kenan kashi na 24, wanda kuma a halin yanzu ina babin ƙarshe, shafin ƙarshe. Kafin dai in rufe cikin wannan na 24 ɗin, bari mu waiwaya ɓangaren Habib, tun da yanzu wata 3 da kwanaki ba labari. A daidai lokacin da Habib ya fita kuwa, tafiya ya ta yi da ƙafan shi ba tare da ya san inda ya nufa ba. Magana yake son yi har ya gagara. Sai da ya nisa ya ta zance shi kaɗai. Wani abokin aikin shi ne ya gan shi, magana yake ta mishi, hankalin shi ya yi nisa, hakan ya sa ya bi shi da sauri ya kamo shi. A firgice juyo domin ganin waye, ganin Sirajo ne kawai ya sa ya ce, ya aka ne, ya gida, na ganka wani irin yanayi? Sirajo ya ce, ango ka sha kamshi, ina zuwa da safen nan? Ya sosa kai ya ce, kai ina Kano fa? Maiduguri zan je, an mini lodi yanzu can nake so in tafi, za ni je har Farar Gada. Da Allah idan babu matsala zan iya bin ka mu tafi tare? Lafiya kuwa? Daga yin aurenka ko sati baka yi baka ce za ka yi tafiya? Babu. Akwai wani matsala ne? Babu matsalan komai, idan dai ba matsala don Allah mu tafi. Babu matsala, shikenan aboki na, muje. A haka sai ya shige motan shi, suka je suka shiga, suka ɗauki hanyar garin Maiduguri. Tafiya suka ci gaba da yi sai da suka wuce Sokoto. Sun yi nisa sosai inda sun yi nisa sosai, amma tunanin Hajju yana nan. Abu ya gagara, sai dai ina ba zai ce komai ba. Haka yake ta tunaninta, a wani hali take, tausayinta ne ya kama shi, ko ma menene dai, da ya tsaya ai da an san me za a yi, to amma ba zai koma ba, don ba zai iya zama inuwa ɗaya da Hajju a matsayin wadda ba matar shi ba, ba zai jure ganinta ba tare da ya taɓa ta ba. Ta ya za a yi inda a kwana hudun nan ya yi mugun sabo da ita da jikinta, a kullum cikin kunci da baƙin ciki yake. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci bai yi tunanin komawa gida ba, saboda baya jin zai iya komawa gida muddin ba zai iya mayar ba za a mai da aurensu ba. A gefen su Hajji sun koma makaranta, tana ƙoƙarin mantawa da Habib kwata-kwata, duk da dai it's not easy a gare ta, amma ya zame mata dole ta yi hakan. Ya zame mata dole ta kwantar da hankalinta, don gani take Habib ba son ta yake ba, da yana son ta zama zai yi domin su yi fighting tare, ba wai ya tafi ya bar ta ba. Dagewa ta yi da karatu fiye da kowane lokaci, tunanin Habib da yana nan daban, dan da zaran ta zauna ita kaɗai tunanin Habib yana damunta. Haka ta daina zama ita kaɗai, tana kasancewa cikin karatu. Kafin semester su ya ƙare, Hajju ta zamo ita kaɗai take komai nata. Ita ce ta farko a department ɗinsu, dama ita ce take zuwa ta uku zuwa ta huɗu. To a halin yanzu masu zuwa ɗaya da biyun duk ta buge su. A ɓangaren Huwaila ma abin duniya ya ishe ta, da zaman da ya ci tura a gidan Kande, zama ya gagara, abinci sai dai ta nema da kanta, in Kande ta yi girki sai dai ta san mata kaɗan a gefen kwano. Ranan da abin ya gagara ko ta ce, yaya, a gaskiya fa ki ƙoƙari ki koma gidan mijinki ki bashi haƙuri, ni ba zan iya ciyar da ke ba. Kin fi kowa sanin cewa mijinmu mata huɗu gare shi, duk ranan girkin mace kawai yake bata kuɗin cefane, kame kame fa muke yi mu ma, don haka kawai ki kira mijinki ki bashi haƙuri ki koma ɗakin ki. Huwaila ta girgiza kai ta ce, haka ne Kande, kin ma yi ƙoƙari da na zan na daɗe a nan, kuma na gode, zan bi shawaranki kamar inda kika ce, inda na bi na farko kika kai ni kika baro ni, to yanzu me amfanin bin shawaranki da ni? Ni ba ɗakin mijina ba, ni kuma gashi ban san wani hali ɗana ke ciki ba, yanzu gashi tsofai tsofai da ni, a ce aure na ya mutu tun da can ba saki bai shiga tsakaninmu ba, sai da girma ya kama ni duk shekarun nan, duk a dalilin shawaranki. Gashi Habibu ya ɓata, duk inda aka san za a gan shi babu shi. Kina da nan kina mini wani zancen banza, wai kin gaji da ni, to na gode. Ki sani kin cutar da ni cutar wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Na yi da na sani, da na ɗauki ƙaddara a rayuwa da hakan bai faru ba. Da na ɗauki ƙaddara in ya so in gasa yarinyar nan da ita da uwarta inda za ta ji a jikinta kamar inda na yi niyya tun farko. Haka kawai kika bani gurguwan shawaran da gashi ta kai ni ta baro ni. Hawaye ne ya zubo mata na nadama mara amfani. Kande ta riƙe baki ta ce, yaya abin da zaki ce kenan? Yanzu duk ƙoƙarin da na yi miki baki gani ba, zaki iya buɗe baki ki ce na cuce ki daga shawaran da na baki ta gaskiya?
Ganin wulakancin da Kulu ke miki yasa na baki wannan shawaran domin kirama ki kunsa mata bakin ciki ta ji inda kika je. Halin ɗan adam shine kike cewa na cuce ki, to na ji na gode, laifina ne da na baki shawara. Don haka ki tattara ki bar min gidana tunda ba a miki gwaninta yanzun nan. Zaro ido Huwaila ta yi ganin yar uwar ta za ta tona mata asiri in ta bar gidan nan, ina take da shi da za ta je? Duk dangin su na can Nijar, ina ta ga kuɗin motan zuwa Nijar? Sannan bata shirya rabuwa da mijinta da 'ya'yanta ba. Nan haka ta saudau ta dukar da kai ta ce, abin ai bai kai nan ba, Allah ya baki haƙuri, zan yi yadda kika ce. Ba ni waya na gwada kiran baban nasu. Kande ta damƙa mata waya haɗi da harara ta ce, to da ya fiye miki ma, amma dai zaki tsaya kina cewa ni na cuce ki daga shawara ba dole dole na saka ki ba. Ta miƙa mata waya. Malam Audu yana sauke lodin da ya shigo da su kenan daga Lagos, ya ga sabon namba yana kiran shi. Ya daga, a tunanin shi Habib zai ji. Ya yi Waila ta yi sallama, ya gane muryanta. Bayan ya amsa ya ce, waye ne? Baka gane ne ba? Ta tambaye shi. Ke cewa? Ya sake tambayan ta haɗi da ƙara ɗaura fuska tamkar tana ganin shi. Zaki ga mini ne ko kuma in kashe wayana? Ina da abin yi. Ya yi magana cikin hasala da fushi. Huwaila ta bashi amsa a sanye, menene? Me yasa kika kira ni? Me matsalar ki? Menene damuwanki da ni? Kwantar da murya ta ita ce, don Allah ka yi haƙuri, na yana dama abin da na yi, ba zan ƙara yi ba, na maka alƙawari. Na gama da wannan babin. Mu haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 25, domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Cikar Burina.